To yau abin da za mu tattauna, kusan gaskiya satin da ya gabata, saboda da akwai abubuwa na siyasa, siyasar ta fara ɗaukan ɗumi, abubuwa sun fara yamutsa hazo a fagen na siyasa, ganin cewar kakar zaɓe na gab da shigowa, wato idan aka shiga sabuwar shekara. Saboda haka shi yasa abubuwa suka fara yin kamari, suka fara yin zafi, kuma muka ɗauki ɓangare na jam'iyyar, wato ita PDP, ita ce babbar jam'iyya ta adawa wadda take hamayya da gwamnati mai ci yanzu ta APC. Kuma a cikin wannan jam'iyya, gaskiyar lamari, tana ta fama da ƙalubale da rikice-rikice kala-kala, wanda rikicin nata ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Saboda haka wato muke ganin yana da kyau mu ɗan sake tattaunawa, mu sake yin ɗan shafar kai dangane da abin da ya bujuro a wato jiya kenan. Shine na batun wato ɓangaren wato su Ƙauran Bauchi, Sanata Bala Muhammad, gwamnan jihar Bauchi, wanda suka yi taron su, wato convention, duk da cewar kotu ta ba da umarni ta dakatar da yin wannan taro, amma suka yi biris, suka ke ƙasa ƙasa, suka ci gaba da al'amarinsu, suka gudanar da wannan zaɓe, har suka kori waɗansu daga cikin jam'iyyar da ake ganin jigajigai ne, watakila sun zame mata ƙadangaren bakin tulu, suna cikin jam'iyyar kuma suna mata antifati, aka dakatar da su, wato kamar ɓangaren Wike kenan. Shi kuma a jiya ɓangaren Wike su ma suka ce to ai su ma ba a fi su iya taka rawar ba, in dai abin ne su je zuwa, wato in ta daga daga aka ce na ƙurya kasha kashi. Saboda haka ɓangaren Wike shi ma ya tattaki da shi da jama'arsa suka je su wato ita hedikwatar ita jam'iyya ta PDP, inda nan su ma suka ba da sanarwa cewa su ma sun kori ɓangaren wato sabon shugaban da ɓangaren suka zaɓa, wato Kabiru Tanimu Turaki, su Damagun da su Bala Muhammad. Su ma suka ce to su ma ɓangaren Wike da yake ƙarƙashin wato sakatare na ita jam'iyyar PDP na ƙasa, Sam kenan ko Samuel Anyaku, su ma suka ce to su ma sun kori wancan ɓangaren da suka gudanar da convention. To an ce in ta yi daga daga wai na ƙurya kasha kashi. Malam Bala Usman Bala Muhammad, ni ma Bala Kauran Bauchi ya shige baki. Malam Usman Kai Muhammad Gama, kaji abin da ake ciki, rikici fa ya ci ya ƙi cinyewa. Yaya kake ganin wannan turka-turka da take wato addabar wannan jam'iyya ta PDP, babbar jam'iyyar hamayya ga jam'iyyar APC?
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wannan abin da ke faruwa a cikin jam'iyyar PDP, sai mu ɗauka daman mu kamar a matsayin wanda yake muke bibiyar harkokin siyasa, to za mu iya cewa kamar tsohon labari ne. Domin duk abubuwan da ke faruwa abubuwa ne da akalla tun kamar shekara ɗaya ba muke ta magana a kai, kuma muke ta faɗi, muna cewa in dai ba wata ƙaddara ba, ga abin da zai faru, ga abin da zai faru. Kuma ya zuwa yanzu duk abin da muke faɗi ɗin, ya zuwa yanzu cikin yardar Allah, babu wani abu guda ɗaya wanda muka hasaso muka ce zai faru wanda to bai faru ba.
Haka.
To wannan shi ne daman abin da muke gaya musu. Domin irin sakacin da suka yi tun da farko, abin da muka sha magana cewa lokacin da suka faɗi zaɓe a wancan karin, to ya kamata a ce da gaggawa tun kafin a rantsar da wannan gwamnatin, cikin wannan lokacin da ya rage musu, tunda akwai sauran watanni, to kamata a ce su duba su gani me ya kada su, wani kurakurai suka yi, kuma ta yaya za a yi a gyara, wa a haɗa a yafiya, wanda wane yawa wane ba daidai, wane yawa wane ba daidai ba, a tare a gyara, ya kasance su yafi juna, ya kasance kafin a rantsar da gwamnatin nan a ɗora su Wike da suwa da suwa, ya zama da cewa sun riga sun wato gyara matsalar su bakin gwargwado. To da suka ba su haka ba, manufa da aka faɗi zaɓe kusan kowa sai ta kansa kawai, aka watsar da jam'iyyar aka abu. Sai yanzu da kusan zaɓe ya to, sannan kuma ake so to a raya ta. Manufa abin da ake cewa ana so a fafa gora a ranar tafiya kenan. To wanda yake kusan sun abin nan. Su kuma Da kamar wuya.
kamar wuya kuwa ba?
Su kuma waɗancan tun da daman dama suka samu sun gwada ta farko sun ga tayi, to kuma tun da suka hau gwamnati to sun ƙara samun ƙarfi na gwamnati, sun sami abin da ake kira kamar wata gagarumar abin na power. Ka iya cewa kusan suna abin da ake cewa absolute power. Suna da kuɗi, suna da gwamnati, suna da contact da jami'an tsaro, suna da kaza, suna da kaza, suna da kaza. Saboda haka sun zama sun yi kafuwar da yake ba shakka yanzu a ce za a iya kau da su daga kan wannan tsarin aiki ne.
Akwai wahala.
Kuma Daman shi Wike dama ai bai ɓoye ba, tun kafin a yi zaɓe daman ya faɗi. Saboda abubuwan da aka yi masa ya ce to mun lura cewa PDP so take ta faɗi, kuma za mu taimaka mata ta faɗi. Kuma suka yi aikin da suka taimaka mata, ai ƙarar suka fito suka aiki.
Ta faɗi ta sha ƙasa.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai ta faɗi ta sha ƙasa. Domin bayan shi akwai gwamnoni guda huɗu wanda yake kaman a ya ce kaman yaransa ne ko kuma dai kaman dai magoya bayansa ne, wanda suka haɗu su biyar suka yi tawaye, suka zama 'yan tawaye na jam'iyyar PDP, suka taimaka PDP ta faɗi. Da kuma suka taimaka PDP ta faɗi, wanda suka yi wa aikin sun ba su ladan aikin. Wato an ba su ladan aikin da suka yi. Kuma in ga to tunda misali an yi alkawari da su za su taimaka a ciwa jam'iyyar su abin da ake kira anti-party sun yi. To kuma me ya kamata a yi shine aka ba su ladan aikin su, kuma sannan aka ƙara capacitating, wato aka ƙara ƙarfafa su akan cewar wannan aikin bai ƙare haka ba kuma bai tsaya haka ba. Saboda haka aiki da za su yi na gaba ma sai ya fi wannan wuya, illa iyaka kamar yadda na ce tunda suna da damammaki da take to a ƙarƙashin su, to ba shakka aikin ba zai zame musu mai wuya kamar yadda suka yi to na baya ba. Kuma su waɗanda suke son jam'iyyar ma ta dawo hayyacinta, to mu yanzu a ƙididdigar da muke da ita yan ƙalilan ne. Domin tun wancan kwanaki ai mun yi shirya nan muka ce akwai wasu daga cikin wato gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisar tarayya da za su koma. Kuma hakan aka yi, to ga su nan suna ta komawa.
Ya kuwa suna ta ficewar.
To yanzu ma ai kin ga daga wannan taron ma da aka yi ta sake nunawa cewa akwai gwamnonin da yake babu shakka ko da ba su ce sun koma ba, to ba shakka abin da ke kira body language ɗinsu wato ya nuna cewa to za su koma. Kuma sannan so ma ai abin shine, ai yanda tsarin yake shine akwai wanda za su koma completely, su fito su irin abin da ake kira formal declaration, su ce sun koma jam'iyyar APC daga jam'iyyunsu.
In ba su koma ba za su yi mata aiki.
Saboda haka su sun miƙa wuya. Sannan kuma akwai waɗanda za a bari a cikin jam'iyyar, suna cikin jam'iyyar amma kuma APC za su yi wa aiki. Alal misali, ai akwai wannan korato da aka ce an yi wa su ɓangaren Wike. Don ga dama in dai daman so ake a gyara ita jam'iyyar PDP, ai dole sai an kori Wike. Tunda yanzu Wike kawai ɗan jam'iyya ne dai to na suna, amma inda wancan aikin da ya yi yanzu ma a kansa yake. Kuma tuni tun kafin ma shugaban ƙasa ya ce yana neman zagaye na biyu, ya fito ya ce shi ne ɗan takararsa, kuma da shi da masoyansa da magoya bayansa da masu ƙaunarsa shugaban ƙasa za su yi. To ga to ga yadda za su yi da shi ɗin nan dai ana ta fafata.
To yanzu ya za su yi da shi kenan?
Amma yanzu mu muna ganin a dai hasashe irin namu, to magana ta gaskiya karɓar PDP daga hannun Wike ba ƙaramin jan aiki ba ne. Domin in ta karɓi shi ne abin ban mamaki.
Sai an yi gumurzu.
Ba wai in ba ta karɓi ba. To ai duk gumurzun da za a yi ai kusan za a ce shi ne uban gumurzun. Domin yana ƙasa ma baya fara, wato jam'iyyarsu ba ta hau mulki ba, wato wanda yawa aikin bai hau mulki ba suka yi wannan aikin. Sannan kuma baya cikin federal wani manufa, iyakacin wannan ɗinsa yana abin wato a matsayinsa to na gwamna ne yayi wannan aikin. To ina yanzu wanda ya sami minista, kusan federal minister, kuma wanda aka yana ɗaya daga cikin, ma dai ba za a ce shi ya fi kowa zama ɗan lela ko ɗan gaban goshi ba, to ba shakka za a ce yana ɗaya daga cikin 'yan gaban goshin da yake kusan duk abin da suka ce a yi ko a yi musu zai yi wuya a ce ba za a yi musu ba. Saboda haka PDP dai a matsayinsa to na PDP, to mu a hasashen mu magana ta gaskiya PDP muna ganin ila kamar wani a lokaci ne ya zo ko kuma zango ne ya zo, manufa ƙarshen PDP ne ya zo. Sai dai to wannan shine, sai dai a yi wani abu daban amma ba dai ita to jam'iyyar PDP ba.
Ta zama obituary. To na hukuma, na dawo gare ka. Ka ji bayanan da shi Malam Usman ya mana a matsayinsa na masu fashi akan al'amuran da suke kaiwa da kuma da sharhi na yau da kullum. Kuma a cikin ita wannan jam'iyya a baya cinga wannan rikici da ya ƙici wannan ɓangare sun ƙeƙasa ƙasa, sun ƙi bin umarnin kotu, sun ci gashin kansu. Kuma na ji wani labarai da ake cewa shugaban ƙasa Tinubu yana ta kira cewar ya kamata alƙalai su riƙa yin aikinsu, su tsaya suna shari'a ta daidai wa daida, bai kuma jawo hankalin magoya bayan da cewar su kuma su bi shari'a ba. To wannan kenan, sun ƙeƙasa ƙasa sun yi haka. To sai ya zama da cewa shi wannan da aka je ko zafin cewar an kore su ne, an je hedikwatar jam'iyya an yi musu ba daidai ba, da 'yan daba da 'yan waye da 'yan waye da duk su suka san su. Shi wato Kabiru Tanimu Turaki kenan, sabon shugaba. Sai wannan abun watakila ya mishi ciwo, Wanda ya kasa haɗiye baƙin ciki da takaicin abin da aka yi, yana ganin wataƙila kamar za ta leƙo ta koma, ga shugabanci an samu kuma gashi ana neman a wabce. Saboda haka sai waɗansu kalamai, wasu zafafan maganganu da wataƙila za a iya bayyana su kamar ita yadda fadar shugaban ƙasa ta bayyana su akan kalamai ne na cin amanar ƙasa, saboda har yana gayyato wasu ƙasashe cewa su zo ana yi wa Najeriya karan a demokaradiyyar Najeriya karan tsiya, ba na tsaye ba, karan tsiya. Saboda haka suna neman a kawo musu ɗauki na gaggawa. Yaya kake ganin wannan turka-turka a fage na siyasa, tunda kana daga cikin 'yan siyasar?
A ba 'yan siyasa, ɗan jarida ne. Malam Usman ne ma take ta jani siyasa da ƙarfi ta. Wato hajiya, abin da ke faruwa. A ita su ɓangaren Bala Muhammad, gwamnan Bauchi kenan ko, ba su ƙi bin da umarnin kotu ba. Abin da ya faru, ɓangaren Wike sun je kotu. Kotu ta farko ta ce ta hana su a yi taro a Ibadan. Sai su kuma suka je kotu a Ibadan. Kotu Ibadan ta ba su dama su je su yi wannan taro. Sai ɓangaren Wike suka sake koma wata kotu a Abuja. Kotun ta sake cewa kar a yi wannan taro. Su kuma ɓangaren Bala Muhammad sai suka garzaya kotun ƙoli. Ai akwai hukunci Yawwa, kotun ƙoli ce ta fassara ta ce babu ruwan kotu da maganar da ta shafi jam'iyyar siyasa.
gaba ma da gabanta.
Jam'iyyu ne ya kamata su warware rikicinsu, amma ba kotu ta shiga tsakani.
Salin alim.
To wannan ne yasa su ɓangaren su Bala Muhammad suka samu ƙarfin gwiwa na zuwa su yi taron su a Ibadan. Suka yi, suka gudanar da zaɓen su. Shi isa ai ba a tababar cewar zaɓen da suka yi haramtaccen zaɓe ne. Ba a tababa cewa haramtaccen zaɓe ne. Ba a tababa cewar kai da sahihin zaɓe ne. Zaɓe ne wanda kotu ta yarda da shi. Ɗaya kenan. Na biyu, shugaban ƙasa gaskiya ne ya fito ya nuna ɓacin ransa a babban taron alƙalai da aka yi na Najeriya a shekarun jiya. Ya nuna damuwarsa akan yadda ainihin alƙalai suke ba da mabambantan hukunce-hukunce na shari'a.
Gaskiya.
Cewar akwai magano zarge-zarge na cin hanci da rashawa a ɓangaren shari'a na Najeriya.
Ya yi katutu sosai.
Inda ya roƙi alƙalai cewar don Allah don Annabi ku tsaya ku gyara gidanku. A gyara sashen shari'a, cewa babu yadda za a samu ci gaban dimokuraɗiyya a Najeriya idan har ana samun irin waɗannan abubuwa suna faruwa a ɓangaren siyasa, a ɓangaren sashen shari'a. Maganar gaskiya, wato ita jam'iyyar PDP abin da ke samunta yanzu, kamar yadda Malam Usman ya faɗa, ita ta haƙawa kanta kabarin binne kanta da kanta.
To fa.
Domin asalin wannan rigima, hajiya, tarihi idan ba a manta ba, shekaru 2 ko 2 da 'yan watanni da suka gabata, kafin a yi zaɓen 2023 da aka yi ɗinnan, wanda shine yanzu za a sake wani zaɓen a 2027, zaɓen da ya tabbatar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban Najeriya, suka fafata da Atiku Abubakar ya kada shi a zaɓe. To kafin a shiga wannan zaɓe na 2027, an yi zaɓen fidda gwani a jam'iyyar PDP. Wike ya yi takara a matsayinsa na ɗan takara a jam'iyyar PDP, kuma Atiku Abubakar Turakin Adamawa ya kada shi a wannan zaɓe. Wike ya zo na biyu. To kafin a yi zaɓen, hajiya, an yi yarjejeniya cewa duk wanda ya zo na biyu shi za a ba wa mataimakin shugaban ƙasa.
Ba takara.
Ina ganin Malam Usman ya faɗi wannan labarin a baya, cewa shi za a ba takara. Aka zo Wike ya zo na biyu, aka hana shi takara. Sai aka ce to a zo a zauna a yarjejeniya ko kuma a yi zaɓe, a zaɓi wanda ake ganin ya dace a bashi shine abin nan mataimaki. Aka zo a kada ƙuri'a, wanda suka zaɓi Wike suka fi yawa, ma'ana Wike ya ci zaɓe. Duk da haka suka hana Wike mataimaki. Aka ɗauko wancan tsohon mataimakin gwamnan jihar Delta, aka zo aka ce shine mataimakin Atiku Abubakar da za su yi takara a 2023.
Gaskiya an tsokano gidan rina.
Wike ya ce to shikenan, tunda aka yi masa kankara.
Shi ma zai musu na rodi, ba ma na itace ba, don kwan zai musu na rodin.
Ai ba ma na rodi, wannan ganin kwangire musu an ce
To ai shine dama rodin kwangiri, karfan jirgi.
Kamar da Shata yake faɗa.
Datsa shi sai makerin asali.
Asali. To wannan shine asalin wannan rigima. Tun daga wannan lokaci Wike sun san Wike kowai. Wike hatsabibi ne a siyasa. Wike a yankin Niger Delta kowa ya san waye Wike.
Rivers,
Wike shine fa mutumin da ya gallabi Rotimi Amaechi fa. Ki duba ƙarfin Rotimi Amaechi a Da kuma yankin Niger Delta, amma sai da ya gallabe shi.
Amaechi a Rivers.
Yanzu Wike abu yanzu Rotimi Amaechi bai da katabus a wannan yanki.
Ya kashe shi a siyasance.
Ya kashe shi a siyasa kuma ya fi ƙarfinsa.
Amma su Atiku Abubakar suka manta da wannan abu, maimakon su haƙurƙurtar da shi su ba shi mataimakin nan, sai ma aka yi ta faɗin maganganu a kansa, a ce kaza ne, a ce waye, a ce ba mai tarbiyya ba ne, waye ba, aka yi ta faɗin maganganu a kansa Da ɓatanci.
na ɓatanci.
Ya yi shiru ya ƙyale su. A ƙarshe ya zo ya tsiyata su har aka kawo yanzu, kamar yadda Malam Usman yake faɗa, ya zo ya tsiyar, dama an ce tsiyar nasara
sai za shi gida.
To kaga wannan abun da aka zo aka haifarwa da PDP, kamar yadda Malam Usman yake faɗa, gaskiya ni dai a iya tunanina da hankali na, hajiya, 'yan shekaru na, ni ban ga ranar da za a ce PDP za ta fito daga wannan slab ɗin da aka ɗora mata ba. Domin in kika duba, rikici ne yanzu ya danno PDP, an dara ta biyu yanzu.
Ai uku ma ko huɗu.
Ko uku, a'a, ai yanzu ne, yanzu biyu za a iya cewa. Yanzu na farko ga ɓangaren su Bala Muhammad, shi Kabiru Tanimu shi ke jagorancin wannan ɓangare, tunda shi ne yanzu shugaba sabo. Shi kuma ɗaya ɓangaren Damagun, ai Riko yake, yana ɓangaren Riƙon ƙwarya yake, kuma an yi zaɓe an bawa shi shi a Kabiru Tanimu Turaki.
Damagun haka ne yake, haka ne. Riƙon ƙwarya ne. Sai Haka ne. To shi Samuel Anyanwu.
Anyanwu shi ne babban sakatare na jam'iyyar PDP.
PDP gaba
In muke manta ba, Samuel Anyanwu shi kotun ƙoli ce ta dawo da shi a matsayin da an cire shi, amma kotun ƙoli ta dawo da shi, ta ce shi ne zaɓaɓɓen sakatare na ƙasa baki na jam'iyyar PDP. Kuma dole su Bala Muhammad suka karɓe shi, aka ci gaba da gungura a haka. To sai gashi yanzu ya zo ya yi wayansa, ya yi ƙarfi, shi masu da yaron Wike ne. Ya zo ya ce ya kori waɗannan ma gaba ɗaya, ba ma jam'iyya ba ne, saboda haka su ma sun ce sun kore su. To Ya girma.
An yi sake ɗan zaki ya girma.
To yanzu matsalar ita ce, jiya abun kunya da aka yi jiya, an yi abun kunya, abun kunyan nan, wato ni abun yana ban mamaki yadda har Najeriya har yanzu, hajiya, ba a gaji da ba mu kunya a idan duniya ba. Wallahi abin da aka yi a sakatariyar jam'iyyar PDP ta ƙasa, Wadata Plaza da ke Abuja, abin ya zubar da mutuncin Najeriya, ya zubar da mutuncin Afirka gaba ɗaya. Kullum ina faɗa cewar Najeriya ita ce jagorar ƙasashen da suke baƙaƙen fata na duniya.
Sosai.
Idan kika yadda kika aka an nuna a hotunan bidiyo a social media yadda aka ringa yaƙi, yadda kika san a Iraƙi, hajiya, da makamai ana jijjige ƙofa, aka jijjige gate ɗin gaba ɗaya, aka shigo.
Yaƙin
Su Bala Muhammad suna yi, gwamnoni ne fa, amma ba magana tsaro ɗin nan, ba ruwansu da su.
To ya za a ce za a samu tsaro a cikin ƙasa?
To don Allah, saboda Allah.
Manya suna karya har ƙa'idoji na tsaro.
Mun kasa shirya kanmu, mu gyara kanmu, mu zama organized, mun kasa. Abubuwa sun zo gaba ɗaya, an zo abin ya lalace. Shi kuma kuskuren da sabon shugaban jam'iyyar PDP, wannan maganganun da ya, hajiya, ai tunanina a matsayin na Kabiru Turaki, a matsayinsa na lauya kuma tsohon lauya, bai kamata har ɓacin a sanin Doka da ƙa'idojinta, ya fito yi wannan kalamai na cewa yana kira ga shugaban Amurka Donald Trump da ƙasashen duniya su shigo Najeriya, hajiya, su zo su ceto demokuraɗiyyar Najeriya.
Eh, wannan maganganun Masanin doka da ƙa'idojinta.
Yana sana cewa Najeriya ƙasa ce- ba Demokuraɗiyya.
Ba ma rayukar 'yan Najeriya ba, sai dai demokuraɗiyya.
Ita Najeriya ƙasa ce 'yantacciyar ƙasa. Ko wannan barazanar da Bush da Donald Trump yake cewa zai zo ya mamaye Najeriya, ba zai ɗau wani mataki ba sai ya je ya ɗau wasu matakai, sai ya je kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya, sai ya je majalisun Amurka sun ba shi dama, sannan ya tafi kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya, ya samu goyon bayan ƙasashe.
Kuma babban ƙasa. Ba shi da- Ɗinkin Duniya. Tsaro.
Kuma akwai ƙasashe waɗanda suke iya hawa kujerar naƙi su ce ba su yadda ba, kuma a zauna hakan. Amma kai a matsayinka na ɗan Najeriya, hajiya, ka zo kai wannan maganar, ai siyasa ba hauka ba ce. Shi yasa fadar shugaban ƙasa ta fito ta ce ai wannan abun da aka yi, abin da shi Kabiru Tanimu Turaki yayi, cewa kamar cin amanar ƙasa ne, abin da ake cewa treason.
Treason.
Eh, to kin ga waɗannan rigingimu gaba ɗayansu, in kika dube su, za ki ga cewar yana nuna cewar Najeriya tamkar har yanzu jaririya ce a demokuraɗiyya.
Da ake cewa Afirka da sauran gyara, to Najeriya da
To Najeriya demokuraɗiyya da sauran gyara. Mun shekara da shekaru da samun mulkin kai, mun shekara da shekaru da dawowa kan mulkin demokuraɗiyya, amma har yanzu, hajiya, tatata muke, tatatar ma har faɗuwa muke, hajiya.
To Allah ya sa mu tsaya akan kafafuwanmu, mu koyi tafiyar mu tashi daga tatata mai tafi a san beti mai kakkiya marar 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 kasha. Malam Usman Bala, Ka ji bayanan da
Usman Muhammad. Ina ga balan ne ina ji. Kauran Bauchi, Kauran Bauchi ne mata gizo.
ai mun afuwa.
Ƙwarai kuwa.
Ai mun afuwa.
Malama.
Ai mun afuwa. Waɗannan kalamai na, ko kuma in ce musayar yawo da fadar shugaban ƙasa ta yi da shi wannan, ko kuma mai da martani ne kenan ko, tunda ai shi Kabiru Tanimu Turaki shi ya fara yin magana, ita kuma fadar shugaban ƙasa ta ji zafin maganar da ya yi, har ita kuma ta mai da martani. Kana ganin shi wannan martani da ita fadar shugaban ƙasa ta yi a tsari irin na dimokuraɗiyya na siyasa, kuma a ƙasa da take fama da 'yan rikice-rikice dama a idon duniya, ya kamata a ce sun maida wa wani mutum martani ko magana ko an maida jawabi dangane da abin da wani ya faɗa, maimakon a'a a yi abin cikin lalama tun da ana neman a samu maslaha ne inda za a samu kwanciyar hankali? Wannan ba zai zama na tunziri bai tunzura sauran al'ummar ƙasa ko kuma sauran jam'iyyu na siyasa?
To wannan kafin ce komai akan wannan, zan ɗan yi ƙarin bayani akan abin da Huguma ya faɗi cewa zaɓen da PDP suka yi zaɓe ne wanda yake ingantacce, saboda sun yi kamun kafa da umarnin kotun ƙoli, Supreme Court, da ta bayar.
Huguma ya faɗa. To Kotu.
To amma akwai kuma wata ƙa'idar da idan duk sanda za a yi zaɓe irin wannan, to ana so a samu wakilcin hukumar zaɓe. Wato duk sanda jam'iyya za ta yi irin abubuwa irin wannan nata, to akwai abin nan.
Gaskiya ne. Doka ce a dokokin zaɓe na ƙasa.
Yau to doka ce, tana ɗaya daga cikin dokoki.
Haka ne.
To yanzu dai labarin da muke da shi a hannu shine ita hukumar zaɓe bata je ba, saboda haka ba a samu wannan wakilcin ba.
Ba wakilci. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda haka tunda ba ta nan kuma zaɓe bai zama sahihi ba.
To kin ga yau to kin ga yau to tun da za abin da ko da ba doka ba.
To kuma ita hukumar zaɓen ba mai zaman kanta ba ce?
Yi.
To zaman kanta ne a suna, amma
Ko mai zaman gwamnati?
to ai abubuwan da waɗancan kenan suke da wannan damar da suke da, wato su ɓangaren gwamnati damar da suke da ita fiye da waɗanda suke su 'yan adawa. Sannan shi kuma magana da shi wannan a wannan yayi, wannan na farko yana nuna ma cewa 'yan siyasa mu kusan har yanzu ba su ma san kansu ba, kuma san dimokuraɗiyya ba.
Haka ne.
Kuma yana nuna cewa su ta kansu da buƙatar su suke yi. In ba inda ban manta ba, shi wannan bawan Allah to dan Kebbi ne, kuma kin ga a jihar Kebbi nan aka je, ina jin dai ba na manta ba, aka je makarantar 'yan mata aka kwashe su da wannan su.
Bai fi kwanaki ba.
Kwana uku kenan.
To kin ga kamata yayi a ce da Allah ya sa a ce al'umma ne a gaban su, kishin jama'a suke yi. To kamata yayi a ce in ma zai yi wannan kira, kamata ya ce Trump ya kawo wa Najeriya ɗauki domin a ceci wannan yaran.
Ba za a yi wannan turka-turkar.
To kin ga da yake su bukatunsu ne kawai a ga musu kin kyawuwa, to kin ga bai ma wannan abu na ba.
Ma zai kira.
Yana nufi cewa kawai a kawo ɗauki a wato ko a zo a ceci dimokuraɗiyya.
Ko a ce
Ma a ceci dimokuraɗiyya, manufa buƙatar sa biya, amma me zai faru da sauran jama'a su ba ruwansu. Wannan ka abin takaici ne to da 'yan siyasa mu cewa bukatunsu ne a gaba, ba wai to na jama'a ba. Sannan shi kuma magana da ya kuma magana da ya ɗin shi kansa da ya ce a zo a ci, ni a fahimta ta, duk da ni ba lauya ba ne, ina ganin ba cewa ya Amerika ta kawo wa Najeriya hari ko ta kawo a zo a ceci dimokuraɗiyya.
To sai batun fadar shugaban ƙasa. Ok, shi Trump, ai shi Kabir Tanimu. Da ka ɗauki.
Manufa ai Amerika ce uwar dimokuraɗiyyar duniya. Duk inda dimokuraɗiyya ta kauce a za ki ga su ne wato su ne manyan da za su zo su ce me yasa abin nan, dole ƙasashen duniya sai sun yi dimokuraɗiyya.
kan gaba.
Wanda ba sa dimokuraɗiyya ma kusan kullum ana matsa musu lamba kan cewa wato sai sun koma dimokuraɗiyya. Ni ina ganin abin da shi Kabiru Tanimu yayi shine kaman ya kai, kaman ɗa ne ya kai ƙara, wato ko ya kai ƙara gurin babarsa cewar dimokuraɗiyyar da daman to ta Amerika ce, saboda yawwa
Na Amurka kanwa uwar gami.
Ita kuma ita ce uwar demokaradiyya.
yawwa to ita kuma tunda ita ce uwar dimokuraɗiyya,
A kanwa dai uwar gami.
Kan uwar gami.
to ga dimokuraɗiyya ta shiga wani hali, saboda haka kila kafin a kai gaɓar da za a ce kila gayyar ta watse, to take kira da abin nan. Kuma shi da ya san gwamnati kuma matsayinsa to na abin nan, tunda ai ya riƙe makamai da ya riƙe minista, ya yi kaza, ya yi kaza, babban mutum ne, babban dan siyasa ne.
Sosai kuwa. Haka ne.
To ya san tasirin maganganun waɗannan mutanen a kansu. Yana idan 'yan Najeriya miliyan 100 za su zo su yi magana, in ba lalle sai ta shiga kunnensu ba. Amma a yau idan Amerika ta ce kaza kaza kaza, to ba shakka in dai ba a gyara abubuwan kai tsaye ba, to lalle za a sami abin nan. Saboda haka ne yana ganin kamar ya kai ƙara ne kamar wajen uwar dimokuraɗiyya cewa to ga wani yawa, ga wani abu da zai samu dimokuraɗiyya.
Yana neman ɗauki.
Sannan ita kuma to ta ɓangaren fada shugaban ƙasa, ni na ganin a fito ma a ce za a mai masa da martani, ita har da whole fada shugaban ƙasa ta fito ta mai da martani.
Shi ne. Shi ne.
A in ma bai kamata a bar abin ba a ce komai ba.
Amma kamata ya yi a samu wani wanda yake kaman abin da ya kira political nonentity, wato wani wanda yake karansa bai wato ko
Bai kai tsaiko ba a harkokin
Bai kai tsaiko ba.
madalla, ba wani jan wuya ba wanda zai fito abu na ce ai kaza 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 kaza.
siyasa.
Amma yanda fada shugaban kasa ta zo hatta take bashi martani, ta mai masa da martani kuma irin wannan martani, to ni na ganin gaskiya wato sai na ganin cewa shi yayi kuskure, yayi ba daidai ba. Sannan kuma ita ma fada shugaban kasa sai na kaman ta yada girmanta akan abin da nake ganin bai taka kara ya karya ba a shi tsarin dimokuraɗiyyar, a cewa ta zo ta maiwa da mutum individual martani akan wannan. Gaskiya to ni ina ganin abin da ma girma ya faɗi.
Girma ya faɗi. Girma ya faɗi.
Kadangare ai wani raƙumi ya shanye ruwan kaza.
Girma ya faɗi.
Ya shanye ruwan ɗan tsako dai, kaza ai kaza tana da ɗan girma, ɗan tsako dai shine tunda kamar ya kasance a cikin ɗan tayi.
Dan tsako kai ba kaza ba. Dan girma gaskiya ne.
To wannan al'amari dai sai dai mu ce Ubangiji Allah ya kawo mafita.
Haka ne.
Amin.
Gashi kuma ita daga dukkanin alamu nema ake a yi wa ita jam'iyyar nan ta PDP zigidir, saboda kusan yanzu gwamnoni biyu ko ɗaya an ce yau ne zai yi, amma ya tabbata, ka ji labaran ya tafi.
Ɗaya ya tabbata a yau. Ya tafi ma. Ya ji labari ya tafi.
To sannan kuma ga To ga wani kuma shi ma yana shirin bin su, saboda shi bai je wurin taron ma da aka yi na PDP ba, kuma bai tura wakilci ba, kuma yana cewa ya yi Allah wadai da harkar da yadda su tsagin Bala Muhammad suka gudanar da wannan zaɓen.
Na Taraba, na jihar Taraba. Abu Kefas. Na Plateau, jihar Plateau. Bai je ba. Suka
Saboda haka an ce dama in kaga kare yana shinshina takalmi to wuf yake so ya yi da shi ya zama mallake shi.
ɗauka zai. Haka ne.
To alhamdulillah ala kulli halin Allah zai kawo mafita insha Allah. Masu kallo da saurare, ana tare da gidan rediyo da talabijin na Muhasa da Hausa muke magana, inda muke gabatar muku da wato tattaunawa ta musamman a cikin shirinmu na Ina Muka Dosa, dangane da irin turka-turka ko kuma rikice-rikice ko kikikaka da ya ƙici ya ƙi cinyewa a cikin wannan jam'iyya ta wato PDP, inda ake gwada kwanji. Za a ga kuma za mu, me ake cewa, gyara zama.
Ba san fito ba, ba san mishi.
Yawwa, za mu gyara zama mu zuba ido mu sha kallo mu ga waye kenan in ta yi daga daga aka ce na kure kasha kashi.
Shi na ƙurya kashi kashi.
Kuma an ce idan manyan giwaye suna faɗa to ai ita kanta wato ciyawar da take gurin ita ce take shan wahala.
Ciyawar gurin. Ta hajiya mu ne ciyawar fa. Mu za mu sha.
Allah ya kawo mafita. Masu kallo da sauraro, ku biyo mu, za mu je dan hutu na rabin lokaci, muna dawowa insha Allahu za mu ɗora akan wannan batu da muke tattaunawa.
Mai talla shi ke da riba, wannan haka yake.
Ina 'yan kasuwa manya da ƙanana, ga dama ta samu.
Ku aika saƙonku nisan duniya, a ganku, a ji ku, a zo a sai kayanku.
Duka a farashi daidai da aljihunku.
A Muhasa TV da rediyo an sauƙaƙa harkokin talla fiye da duk yadda kuke tunani.
Kai dai taho.
Garzayo
Hanzarto ka ci albarkacin garaɓasar da aka samar ta saka talla.
a tashoshin Muhasa TV da rediyo. Muna nan a Muhasa House.
Gida mai lamba 19 kan titin Guda Abdullahi Farm Center, Kano.
Ko kuma ku kira waɗannan lambobin 09041933734.
Ko kuma 08095222500. Ku dai ku riƙe taken mai talla shi ke da riba.
Ku dai ku riƙe taken talla shi ke da riba.
Aka ce wasannin gargajiya, kai tsaye me ake nufi da wasannin gargajiya?
Akwai wasanni da dama da ake da su, kama daga wasanni na motsa jiki da ake yi kamar wasanni na dandali, sannan akwai kuma wasannin kwaikwayo su ma da ake da shi na gargajiya, wanda shi ana kiransa da wasan gauta.
Shi menene aure ma?
Zama ne na tare tsakanin namiji da mace bisa yarjejeniyarsu da amincewarsu da ta iyaye.
Shirinmu na al'adunmu.
To.
To madalla, masu kallo da saurare, an yanzu ake kama mu ana tare ne da gidan rediyo da talabijin na Muhasa da Hausa muke magana. Bangaren rediyo muna nan akan mita 92.3 a zangon FM. Talabijin kuma muna nan akan na'ura ta wato Star Times ko manhaja ta Star Times a gurbi na 170, sai shafukanmu na sada zumunta suna nan har kullum, wato muhasatvr.ng. Muna fatan ana jin daɗin yadda muke gabatar muku da shirye-shirye a wannan gida mai tarin albarka, inda muka yi muku tanade na shirye-shiryen da suka shafi addini, suka shafi ilimi, suka shafi zamantakewa, suka shafi lafiya, suka shafi al'amuran kasuwanci da al'amura na yau da kullum. Kuma ko shakka babu, inda za a kasance tare da wannan gida za a amfana, kuma amfani wanda insha Allahu zai kai mu ga tudun mun tsira, kuma za a samu za mu rabauta da irin abubuwan da malamanmu suke faɗakar da mu a ɓangaren mu na sashen addini na musulunci. Kuma muna fatan ku kuma daga naku ɓangaren za ku yi amfani da wannan kafa tamu mai tarin albarka, ku riƙa kawo 'yan tallace-tallacen ku muna tattallata muku, domin an ce mai tallashi ke da riba, kamar yadda Malam Awal da Malama Binta suka wato sanar da mu a tun da farko a shirin na mai tallashi ke da riba. To mun dawo za mu ɗora akan turka-turka ko rikicin da yake faruwa a cikin wannan jam'iyya ta PDP, wanda sauran jam'iyyun ma hatta ya sabu wannan da take fitowa ta kwanan nan ADC take ko Malam Hukuma, ita ma akwai yawa, ita ma akwai nata yan turka-turkar, ita ma jam'iyya mai mulkin ita ma akwai nata rikinkicin.
ADC ko ba APC ba, ADC. Ai sosai kuwa.
To amma dai ba wanda ya yi kamari ya fito fili duniya ma ta san shi irin na ita wannan jam'iyya ta PDP, wanda muna neman Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya kawo mata ɗauki, ya kawo mana ɗauki baki ɗaya. To alhamdulillah, Malam Hukuma, ka ji sharhin da Malam Usman Muhammad ya yi dangane da wannan batu, ko kuma in ce martani da fadar shugaban ƙasa ta maidawa wannan shi wato Kabiru Tanimu Turaki, shugaba na jam'iyyar PDP, duk da dai tana ƙasa tana dabo, amma dai mu haka za mu kira shi da shi tunda haka aka ce yana ƙasa dabo bisa irin wannan turka-turka da take faɗa ba.
Shugaban ƙasa. Kabiru Tanimu. PDP. To eh, haka ne.
Kuma muka yi ɗan sharhi da cewar gaskiyar magana wato girma ya faɗi tunda raƙumi ya shanye ruwan ɗan tsako ko 'yan tsaki.
Haka.
To na ji kana ƙoƙarin ka ɗora wani abu, sai kuma na datse ka muka tafi hutu na rabin lokaci.
Eh, wato abu biyu nake son ɗora. Abu biyu nake son ɗora. Na farko akwai abin da ya shafi wannan zaɓen kafin mu je ga maganar fadar shugaban ƙasa.
To
Shi wannan zaɓe, abin da ya sa ma har PDP ta samu ta yi wannan taron kuma ba a hana ta yi ba, shine wannan hukunci na kotun koli. Inda ba wannan hukuncin na kotun koli, da ba za su bari yi taron ba.
ba za ta yi ba.
Shi kansa kwamishinan 'yan sanda na jihar Oyo ba zai bari a yi taron ba, saboda za su nuna cewa akwai court order kuma lalle kotu ta hana a yi wannan zaɓen.
Sosai.
Amma tun da kotun koli ta fito ta yi wannan hukunci ta amince ta yi, na farko shi sa aka yi zaɓen.
Ta amince.
Na biyu akwai abin da ya shafi inda ba dan kotun kolin ba, da yanzu ɓangaren Wike sun sake garzayawa zuwa wata kotun domin su hana wannan sabuwar gwamnati ta jam'iyyar APC ta ci gaba, PDP ta ci gaba da aiki.
PDP.
Sai sun nemi a kotu sun hana ta. Amma a yanzu kin ga yawa kotun koli ta ƙare, babu wata kotu da ta sake sauraron wani abu akan wani abu.
Tunda an ce kotun koli kuma ai da wannan daga nan hukuncinta sai Allah ya isa. To amma na hukuma halaccin yin, tunda an ce yana cikin da me ake cewa yawa hukumar zaɓe yawa.
Yanzu abin da ya rage mulki hukumar zaɓe, duk da cewa ni ba lauya ba ne, amma abin da ke faruwa shine ai hukuncin koli, kotun koli ya sha kan duk wata doka ta Najeriya. Gaskiya ne a dokokin zaɓe, a
To akwai alamar tambaya akan hukumar zaɓe kenan na ƙin halarta?
bari ki ji, a dokokin zaɓe na Najeriya ta nuna cewa duk jam'iyyar da za ta yi convention, za a zaɓi sabbin shugabanni ko za a fitar da 'yan takara, dole sai ta rubuta wa hukumar zaɓe, hukumar zaɓe ta tura wakilci don ta shaida zaɓen da za a yi ko 'yan takarar da a fitar ɗin.
Eh. Shahada'u.
Idan aka ce ba a yi ba, misali kotun abin nan hukumar INEC ba ta yi ba, amma kotun koli sai ta zo da wani sabon hukunci cewar babu ruwan kotu da rigingimun cikin gida na jam'iyyar nan. Abu ma da ya lalata abin gaba ɗaya, wannan ya zama yanzu case study, ma'ana ya zama abin da lauyoyi da kuma kotuna za su ringa ba da misalai idan an zo yanke hukunci, cewar shari'ar kotun koli ta rana kaza ga watan kaza, wane versus wane, ta nuna cewar babu ruwan kotuna da rikicin cikin gida Na jam'iyyar siyasa.
Gaskiya Ko dai ka taɓa alli ne da ɗan baito kafin ka shigo?
Wato hajiya, saboda mun daɗe a harkar ne, mun kai ƙara an kai mu, mun yi faɗi tashi a harkar.
To na ce muka ɗan siyasa, ka kuma ce me yasa nake neman in kakaba maka siyasa.
Sabbatical to. Wato abin da ke faruwa kenan. Wannan shi sa kiga cewar yanzu Wike abin da ya rage masa sai ya zo ya nuna ƙarfi da ƙarfi. Kin gane ku? Shi yasa ai wannan zuwa Wadata Plaza da aka yi, ai da Wike shi jagoranci abu aja, shi jagoranci wannan tawagar da 'yan sanda da mutanensa, mutanen kin aka ce mutanen abin nan Wike, kin san ko su mutanen Wike, wannan samarin masu abin nan ƙarfin nan, shi jagoranci.
Irin ka.
A ni na.
To aka ba kana da samfurin bouncers.
Wato shi jagoranta. Abin da ya rage mar yanzu shine ya nuna wannan ƙarfin.
Ƙarfin iko.
Ƙarfin iko.
Da isa da gadara.
Cewar su suke da gwamnati. sai abin da suka ga dama za a yi.
Malam Audu Gadara.
To abin da ya rage wa Wike kenan. Abin da ya rage wa kuma jam'iyyar APC yanzu shine maganar ci gaba da zazzare musu gwamnonin nan. Hajiya, duk wanda ya ce wai cire gwamna daga jam'iyya ba matsala ba ce, to gaskiya ba bai faɗa daidai ba, ba gaskiya ba ne. Duk jihar da aka ce gwamna yana mulki, jam'iyyar da take mulki a jihar aka ce gwamnan ya fice daga wannan jam'iyyar, hajiya, gaskiya jam'iyyar ta samu kuma baya.
Haka ne.
Kuma sannan ƙarfinta a kashi 100, hajiya, kashi 70 gaskiya ya tafi. Kuma su kamar ina sha faɗa, zaɓukan nan da ake yi, gwamnoni ne suke jagorancin zaɓen nan. Su suke tsayawa su gaya za a yi abin da za kamata a yi, wane da wane su ci zaɓe.
Gaskiya.
Gwamnoni ne masu tsarawa. To yanzu ga gwamnan Taraba Agbu Kefas ya tafi yau ɗin nan, ya yi biki, an tabbatar da tafiyarsa jam'iyyar APC. Sannan akwai gwamnan Plateau yana nan, shi ma yana shirin tafiya. Sannan akwai wasu gwamnoni kamar yadda Malam Usman ya faɗa, wasu gwamnoni da suka ce ba su yarda da korar ɓangaren Wike da aka yi ba, da ɓangaren korar Wike da aka yi daga jam'iyyar PDP, ba su yarda ba. Akwai gwamnan Adamawa. Duk wanda ke ga ya fara wannan take-taken.
An shi sa nace da kai, an ce in kaga kare na shanshana takalmi, yana son zai ɗauka.
Akwai alamu haka.
One party system Najeriya.
Magana kenan. Yanzu gwamnonin PDP kin ga sun kusa daga 10 sun tafi 9, daga sun dawo 7.
Daga 9 sun dawo To yanzu daga 7 ɗin kuma ana neman a sake yiwa ƙasa.
To kaga ai an samu To da ba san me zai faru ba. Ba dan gwamnan Osun ma, Osun, shi ma yana daga cikin mutanen NPDP ne, shi ma yana daga cikin mutanen da suka ce ba su yadda da korar Wike ba. Gwamnan Osun Adeleke shi ma yana nan yana kan hanya. Saboda ka duk waɗannan abubuwan da ke faruwa shine babban haɗarin wannan, hajiya. Kullum na sha faɗa, idan har 'yan majalisun tarayya da 'yan majalisun jihohi da 'yan majalisun sanatoci misali suna ta ficewa daga jam'iyya suna koma jam'iyya mai mulki, muna kan hanyar da za mu kasance babu adawa a Najeriya.
Wannan suna koma wata.
Babu dama shugaban ƙasa ya yi abu na kuskure a fito a faɗa, a bayyana cewa ya yi kuskure ya gyara. To in aka ci za a dinga wannan siyasar, to gaskiya siyasa ce ba siyasa ba.
To amma nakan ji 'yan sojojin baka a kafafen yaɗa labarai suna fitowa suna cewa a gyara, a gyara, a gyara, a gyara.
A waɗannan ai Akwai abin da ake limit, akwai iyakarsu. Duk irin maganganun da 'yan social abin nan, 'yan gidajen rediyo za su yi. Misali shugaban ƙasa me ya dame da wannan gidajen rediyo? Me ya dame shi da shi? Amma yau a ga jam'iyyar adawa kamar yadda PDP take fitowa ta ce shugaban ƙasa abu kaza bai daidai ba ne, a gyara abu kaza, an samu matsala a guri kaza kaza ne, tattalin arzikin mu baya tafiya daidai, jama'a suna shan wahala, talakan suna shan wahala. Atiku Abubakar daga ADC misali ya fito yi maganar, David Mark shugaban jami'ar ADC shi ma ya fito yi wannan maganar, zai ki ga fadar shugaban ƙasa ta tsaya.
In aka tare aka yi ca.
Yau aka yi ca sai su nutsu. Idan ma ba za su gyara 10 ba, sai su gyara biyu ko uku, an samu ragi. To amma yayin da aka ce kowa ya zama ɗan amshin shata, shikenan kawai duk abin da shugaban ƙasa ya ce, samina wa ɗana, mun yadda mun ji mun gani, akwai matsala. An tashi Najeriya tana neman ta bar mulkin dimokuraɗiyya ta faɗa wani mulkin kuma daban wanda ba san kowanne ne ba.
Allah raba mu da matsala. To Ubangiji Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya shiga cikin lamura. Ban sani ba, na san masu kallo da saurare, don na ga layi ya fara harba kafin ma a basu a wa'adi, duk da muna da 'yan ragowar 'yan mintuna. Ban sani ba ko Malam Usman da abin da zaka dora dangane da abin da wato shi na hukuma ya faɗa kafin buɗe layi mu saurari masu kallo da sauraron mu.
In wato abin shine kamar yadda shi a hukuma ya faɗi cewa ba shakka an doshi wani Wato ko an doshi wani duhun dare ne ma inda yake ba ma san inda aka dosa ba, to ta ɓangaren wato ainihin dimokuraɗiyya.
Siyasa.
Mu kuma so muke mu san inda aka dosa tun da sunan shirin namu kenan.
Sannan su kuma yawwa domin mu mun so muke san ina aka dosa.
Gaskiya ne. Aka dosa.
Saboda haka abinda kuma yake lalata abin shine musamman ma ita zuwan wannan gwamnati, duk wanda yake da wata buƙata to za a manufa idan farashin kowa kuno yake so to za a abin da za a tunda ai gashi na ana ta faɗi cewa gwamna zai koma ga abin da za ba shi, sanata za ba shi ga abin da za ba shi, dan majalisar tarayya ga abin da
Ana ta zargi, ana ta zargi ko?
Zargi ne tun da ba a da hujja.
za shi, ana ta zargi akan amma yanzu wannan zargin da ake ta yi to kamata ya yi a ce a samu ta wato kwata ita fadar gwamnati kamar yadda ta fito ta musanta wannan, to kamata ta fito ta ce wannan abu to ba gaskiya ba ne.
Haka ne. Ba haka ba ne.
Amma yanzu wannan zargin kuma idan zargi yayi yawa to sai a ga to yayi kamata da gaskiya. To saboda haka in dai su shugabanni waɗanda aka tura su zai kasance kamar yadda na faɗi a baya cewa bukatunsu ne ba bukatun al'umma ba, to ba shakka za a daɗe ba a samu mafita ba, sai dai Ubangiji Allah ya
Ka ɗauki.
kawo mana ɗauki. Amma waɗannan dai 'yan siyasan da muke da su yanzu to babu shakka ba abin kunya ne gashi nan yau an zaɓe ka a ƙarƙashin wannan abin nan
Kai.
Eh?
ka zo ka wannan shikenan gobe to mutum yayi tsalle ya koma can, kuma komawa zai ga ba wai kawai yana koma ne kamar yadda na ce akwai wani abin da ita inda zai koma da akwai wani abu na gari ko na bajinta ko na burga da suka yi wanda har ya ja hankalinsa ko ya ja hankalin jama'a sai koma ba. Amma mu abin da muke yi ne ba mu yanke ƙauna ba. Ba mamaki kila Allah ne cikin ikonsa duk masu hali iri ɗaya da ra'ayi ɗaya za su tattaru waje ɗaya, su kuma jama'a tunda su ne suka fi abin da ai duk wanda ya koma, idan gwamna ya koma ba fa ana nufin duk wanda suka jefa masa ƙuri'a sun koma ba, a shi dai ya koma wataƙila da 'yan cabinet ɗinsa da 'yan abin nan, amma su masu zaɓe suna nan.
Eh.
To alhamdulillah ala kulli hal, masu kallo da saurare sun fara kirawo waya, bari mu fara da waya ta farko. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam wa rahmatullah. Lamba ɗaya.
To antina da sauran makarraban ku ine muku fatan alkhairi.
To muna muku muma da dukkan jama'ar garin Kantama.
Yawwa. Haka yake antina Rahama Sharif Kantama a kan layi.
To masha Allah.
To din na ji abin da kuka tattauna a kai, to mu dai wannan shine wai karin maganan nan da ake cewa wai in giwaye biyu suna faɗa. To awa gun ita take shan wuya, saboda haka mu dai namu shine addu'a Allah ya shirya su gabaki ɗaya duka 'yan siyasan nan tamu, Allah ya shirya su da shugaban nan namu gabaki ɗaya.
Amin, amin, amin. Amin.
An ci gamba ku tashi lafiya, na yi garin Kantama.
Amin. To madalla, a gaida mana jama'ar garin Kantama, kuma muna godiya, kuma kin yi magana duk abin da kace Allah zan ce ya ƙare insha Allahu.
Magana ta gaskiya ne ba sai dai fa addu'a harkar.
To Allah zai kawo mana ɗauki.
Sai addu'a. Ɗauki insha Allah.
Bari mu je kira na gaba. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam wa rahmatullah.
To Hajiya, barkanku da aiki.
Barka ka dai yar uwa.
To Allah ya ƙara hazaƙa.
Amina ya rabbi.
Wato abubuwan ne na Najeriya akwai ban tsoro. Kuma babban abin tashin hankali shi ne yanzu kamar wannan shugaban PDP ɗin. Kin ga yayi wata magana wacce in talaka za su nuna kuma kyamatar wannan siyasa.
Gaskiya.
Magana da ya faɗa ita Amurka ta shigo ciki. To a gaskiya ni dai ya ɓata min rai.
Gaskiya.
Da nake tunanin ma na'am.
Ai dole ne kowa ma. Ca ne dole ne ma kowa abin ya ɓata masa rai. A'a to layin ya tafi. To insha Allah muna sauraron ki dai ki sake dawowa saboda kin fara magana gaskiyar magana cewar a gayyato wata ƙasa ta shigo cikin wata ƙasa ta zo ta kawo haddasa fitina ai ba shi da daɗi.
Layin ya tafi. Mai muhimmanci ba?
Salamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Haka rediyo da Hausa muke magana.
Wa alaikum salam wa rahmatullah Malam Almiskin.
Ya ƙarin haƙuri ba za mu daina faɗa ba, Ubangiji Allah ya jaddada rahama a gare ta.
Alhamdulillah. Insha Allahu. Amina ya rabi da dukkan waɗanda suka gabace mu baki ɗaya.
Amin amin.
Madalla.
Wato kin gane su irin wannan matsalolin duk maganganun da kuka faɗa suna kan hanya. Yaran da zan yi ƙwaya ɗaya shine demokuraɗiyyar Amerika ba irin ta Najeriya ba ce.
Haka ne.
Saboda 'yan demokuraɗiyyar Amurka ba sa yin arziki dare ɗaya idan sun samu mukami.
Haka ne.
Yawwa. To saboda haka ni babban abin da zan gaya wa al'umma masu sauraron mu shine, wallahi ya kamata a ce idan hagun ta a koma dama, abin nan mun ceto shi ne abin da na gani fiye da shekara 65 ana cikin matsalar shugabanci. Wallahi abin da zai rufa mana asiri a Najeriya baki ɗayanta shine wannan tsohon Asiwaju Bola Tinubu, to kar ma a Zai sauka a 2031. Kuma dama mun yi magana da ke a wannan tebur din, na gaya miki cewar shi zai zarce, har kika yi min gyara na ce insha Allahu. To yanzu daga wancan lokaci kun ga abin da yake faruwa. Wato wannan guntu guntun da ake yi na demokuraɗiyya na shekara 4 ba abin da zai kara, sai dai kara cinye dukiyar talakawa kawai. Sannan kuma wannan gaba ɗayansu su masu wannan rikicin ai ba dan talaka suke ba. Idan dan talaka suke yi, me ya zafi? Ni da zan zo a shugabanci taimako ne, tunda na ga abin ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai in fasa.
Inna ilaihi raji'un.
To kowa yana yi ne fa gaskiya tsire da na baki. Kuma wannan layin da Ahmed Bola Tinubu ya zo da shi, to ganda ma su ya kuka ce wai kashi 70 ne, a yanzu PDP ba kashi 95 cikin 100.
Haka yake.
Ka gane ko? To abin da mu muke so kullum haka ake da kashi lokacin da aka fara mulkin siyasa, tun lokacin mulkin Yakubu Gowon zuwa yanzu, wallahi duk shugaban da ya hau yana kan mulki da wata 6 sai an zazzagaye. To a haka za mu tafi? Kin gani? Idan muka ce haka za mu tafi, ai ba za ta yi kyau ba. A banci duk ina so ma a canza tsarin kundin tsarin mulkin ya kasance shugaban kasa shekara 30, wannan kuma gwamnoni shekara 10.
Wato kenan mu muke la'anta su da bakinmu shugabannin namu. To, masha Allah.
Amma in ba haka ba wallahi ba abin da zai tafi, saboda kullum jiya ta fi yau, jiya ta fi yau, haka muke tafiya. Mai
To muna
Wannan shine
magana Muhammad Almiskin.
gode. To madalla, mun gode.
kandam kenan.
Mun gode ƙwarai da gaske, ya kamfato da zafi.
Sunan wani ya kan fito da yawa.
Abin akwai cin rai, akwai ciwo, to amma kuma ai to kuma ka mutu, mutum ya mutu akan mulki.
A sosai kuwa. Shekaru shekara 30. Ai kaga da an samu shugaban kasa biyu kenan an gama rayuwar ma gaba ɗaya shekara 60.
Alhamdulillah ala kulli halin, bari mu ɗauka kira na gaba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To layin ma ya yanke. Muna nan akan 091 222230000, filin Ina Muka Dosa, wanda muke gabatar muku da shi kai tsaye daga nan tagwayen tashoshinmu masu tarin albarka, Muhasa Rediyo da Talabijin, da Hausa muke magana. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Hajiya, ina muku fatan alkhairi ke da manyan baki. Suna na Sabi na tudun mutala ku yake.
To muna godiya.
Wato gaskiya tsakanin da Allah, gaskiya duk wani ɗan Najeriya gaskiya bai ji daɗin gaskiya magana da shi kan shi ne shugaban PDP da ta yi ba.
Gaskiyar magana kenan.
Gaskiya tsakani ga Allah, ko a wata jam'iyya kake ko a me kake, ba ta yi ra'ayin mutum ya ji daɗin wannan magana ta ko mu ma mun yi Allah wajen da wannan magana ta gaskiya tsakani ga Allah.
Haka ne.
Yawa, to saboda kuma PDP da kina ganin dama ai ta zama dama kamar yadda kika faɗa, ai an mata bincike. Duk wani shika-shikai na ta dama an gama da ita dama, ita ba ita ma ba mulkin Najeriya a yanzu haka. Saboda yanzu wannan magana dai wallahi tallahi hajiya ya ƙara sawa an sake tsananta. Kin gani?
To.
Tsakani ga Allah, kuma mu ɗan Najeriya a hajiya abin da nake riƙa faɗa, in duk mutane yanzu za su tattaru su duk ɗan siyasar nan gabaki ɗaya su tattare a jam'iyyar mai mulki ta yanzu, talakawa dai sun yi da suke wannan zaɓen.
To.
Saboda haka talaka shi ne zai zuwa ya gani a wannan mulkin ya ci riba ko bai ci riba ba.
Haka ne.
In ka ci riba sai ka koma gidan jiya, in ko baka ci riba ba to sai mu canja ta. Ubangiji Allah canja mana alkhairi hajiya.
Amin, amin dan arziki.
Da fatan za ku tashi lafiya.
To madalla, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya lamarin siyasar Najeriya ya zama rawar 'yan mata. Duk da dama da akwai wata mawaƙiya da take waƙa take cewa rayuwa a duniya tana ban tsoro, sha'anin duniya rawar 'yan mata.
Haka ne. Gaskiya ne. Rawar 'yan mata.
To Ubangiji Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya kawo mana mafita, domin gaskiya idan shugabanni suka lalace to ai mu ma sai mu shafa wa mu ruwa, mu ne ma muka lalace.
Wato in so samu ne hajiya, in so samu ne shi shugaban jam'iyyar PDP ya fito ya gyara maganarsa. Wataƙila ko janye ana lashewa
To, ai ana yin amai a lashe. Sai ai kaji na ce a cikin fushi. Shi yasa ba a son idan ranka ya ɓaci kai magana a cikin fushi.
fushi yayi wannan abu. Saboda yadda su Wike suka yi mara shi ya ɓata mare Malam Usman.
To a cikin fushi yayi wannan magana saboda yana ganin dan me isa za a ce garin da ake da doka da oda a ce kuma wanda yake jagora, shugaba mai ƙarfi, mai ƙarfin iko da mulki, shi ne nace mai ƙarfin iko, farkin mulki, kuma a ce ya zo ya yi abin da aka yi.
Yadda su a cikin fushi ya masa. Haka ne. Babba a gwamnati. Mai ƙarfin iko. Jagoranci wannan abun.
Ai kaga lamari ya ɓaci. Salamu alaikum. Muna saurare.
Barkan ku da yammaci.
Barka ka dai.
Jinjinan ban girma da fata alkhairi a gare ku, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya.
Insha Allahu khairan.
Akwai tare da sarauniyar Katsina mai munafin da almajira daga kawo.
To muna sauraron ki.
Ya ƙoƙari a sanyi sanyi.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Allah ya ba mu wanda za mu iya.
Amin ya rabbi.
Allah kuma ya ba mu dacewa.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Mu sha'anin wannan ƙasa ta mu yanzu sai dai kawai mu ta yawaita inna lillahi wa
inna ilaihi raji'un da istighfari ba.
Yawaita istighfari da hada latu ma'aiki Allah Shine kawai za mu kuka yi.
Allah kawo mana alaihi wasallama.
Da su kansu malamanmu ya kamata ko da irin ko ba ma ran Juma'a ba. Da gidaje ya kamata wallahi a dukufa in tsayuwan dare ne duka ta alƙunut a daddage a kusa kan a can mutanen masu jajayen kunnuwan can. Ga shi yanzu kusan cewa abin ba haɗi ne, in ba haɗi ba yanzu a cewa yan bindiga sun je sun jira a coci sun kashe fasto, an kaɗa wasu an yi gaba da su. Tsakani da Allah za ku ce wa'annan babu sa hannun gwamnatocinmu a ciki?
Gaskiya.
Akwai sa hannunsu a ciki, suna sane da komai, shiri ne kawai.
Wasan kwaikwayo.
Jagora mu da Allah ƙara mana kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki a ƙasar mu Najeriya.
Shine kawai. Ya tsare mana imanin mu, mutuncin mu da addinin mu.
A ƙasar mu Najeriya su ma Allah ta kula mana nasu rayuwar lissafi. Allah hana musu samun jin daɗin rayuwa da kwanciyar hankali.
To Allah ya kawo mana
fita. Su ga mun zauna lafiya, Allah ya riko da hannayensu.
Amin ya
Allah ya ƙara daga ƙasar mu Najeriya. Allah ya ƙara ɗaukaka mana ƙasar mu Najeriya, ya ƙara mana kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki mai dorewa.
To amin ya rabbi.
Girma Balata ne mu dai a ji tsoron Allah wallahi.
To muna godiya.
Gaskiya don wannan abubuwan da ake yayi yawa.
Muna godiya.
An kasa ba da tsaro, kawai sun koma maganar siyasa kawai shi suka sa a gaba. Haka aka Za a yi tsakani da Allah.
Allah zai tsare mana. Gaskiya to muna To amin ya
Allah sa mu dace kawai. Allah mana jagora, Allah ba mu shugabanni na gari masu tsoron Allah.
Amin ya rabbi.
Masu zuciya, masu kishin al'umma su ba masu kishin aljihunsu ba.
To amin ya rabbi, muna godiya. Ubangiji Allah ya tsare mana addinin mu, imanin mu, mutuncin mu duka baki ɗaya. Dan arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Gaskiya lamarin ƙasar tamu sai mun haɗa da addu'a, sai mun yi kamar muna yi, mun dage mun zage dantse. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke? Hello, da wa muke magana?
Muna magana da Umar Garabi, wanda aka fi sani da Bakon Lura.
To daga ina?
Da Garabi, ƙaramar hukumar Rano.
To muna sauraron ka.
Wannan shiri na ku gaskiya muna jin daɗi sosai. Muna kuma tare da ku, muna bibiyar ku yadda ya kamata.
To Allah ya je da mu daɗin baki ɗaya.
Sai dai addu'a kawai.
To a ci gaba da addu'a. Insha Allah Allah zai ba mu mafita. To muna godiya ƙwarai da gaske. Addu'a bata bar komai ba, aka dage da addu'a yanzu nan Allah a misa wuri ne sai ya musanya mana wahala da jin daɗi insha Allahu. Kuma azzaluman shugabanni ya musanya mana su da shugabanni adalai wanda za su ji gaban mu insha Allahu. Ban sani ba tun da lokacin namu yayi, ina ganin kawai ba za mu iya sake ɗaukan wata waya ba ma a nan insha Allahu. A madadin mamallakin waɗannan tashoshi masu tarin albarka, Malam Muhammad Baban Daidai, da jagorar gidan Hajiya Aishatu Sule tare da mataimakanta Hajiya Halima da Malam Awwal, sai daraktan daraktoci ƙaramin su babban su, wato Malam Khalifa, da wanda ya ba da umarni daga nan ɓangaren wato talabijin Malam Zahid, sai kuma ɓangaren rediyo muna tare da 'yar albarka uwa maba da mama Malama Fatima Muhammad Adam, da kuma Baba Hamisu Sharifai, Hamisu Magashi da ya ɗauka mana shiri sabo da Baba Sharifai ya ɗauki shirin a nan ɗakin shirye-shirye na ɓangaren talabijin, da dukkanin waɗanda suka taimaka, ma'aikatan gidan masu tarin albarka. Ni Gambo Ahmad Mustapha a madadin bakinmu da muka tattauna, Malam Usman Muhammad, ban ce Bala ba, da kuma Baba na hukuma ɗan siyasa mai tasowa, duk da dai wakilin talakawa yana can ya ɗan yi nusa, kasan an koma ana cin boko, ya ce sai ya ga kwal'uwar daka a ɓangaren karatu. To Ubangiji Allah ya dafa masa, Allah ya shiga cikin lamarin.
Allah ƙara masa lafiya.
Amin ya rabbi. Nake Gambo Ahmad Mustapha nake cewa mu huta lafiya.